Kuma daga yau wannan an daina ce man Rabi, a ce ma babban yaya. In ma ni na godin za a ce a ta faɗan na godin, amma shi dai a ce ma babban yaya, wannan shine kawai.
Wai wannan ma ce irin magana kuke yi ne? Ai wannan ya zama kamar yankan baya kenan. Don kun ga wanda ya zaunar da shi a gidan babu rayuwarsa, shi yasa kuka samu damar yanke wannan hukuncin?
Kar ki zagan mana dan uwa.
Na godi. Ai bata ma ji komai ba. Baki ji komai ba. Kamata ya ki tsaya ki ji na gama yanke hukunci tukuna. Ke kanki ki ba a hankali. Eh, ki ba a hankali. Yawwa. Gida ba wanda ya isa ya ce gida ba namu ba ne ba. Ke ma kuma za mu duba mu ga yaya kika kasance a gado ke kanki.
Ato.
A taƙaice dai na fahimci cewa cin amana ake so a yi babba. Amma ai bai kamata a ce an yi wa malam haka ba.
An yi wa malam ko dai an yi ma kai dan Juma. Kai dan Juma.
Gaskiya ba zai yiwu ba, ai babana ne.
Wannan ma ai iskanci ne da rashin mutunci. To bari ku ji, ba dan iskan da ya isa ya sa yaron nan ya bar gidan nan.
Uba ko? Ko da ba mu muka haife ki ba, muna da yanci da iko mu duk abin da muka ga dama akan wannan yarinya. A ai ba kai take zagi ba. Tana zagin babban yaya ne. Kuma yau ina son in gaya miki, in kina tunanin wannan za ta kare ki, wallahi kin yi kuskure.
Girma ne ya faɗi, girman ku da mutuncin ku ya zube a idanun yarku marasa mutunci.
Eh, to me kike wani kallon mu ko san wani kike a ciki?
Na ki so ka in yi me da kai, me za a yi da kai?
Mama, ki haƙuri ki kwanta da hankalinki. Zan bar gidan nan. Amma ba zan tafi ba sai tare da iyalina, Bintu. Zan kula da ita. Zan ba ta tufafi, zan ce da ita, zan shayar da ita.
Alhamdulillah. Wato wani hanzari ba gudu ba. Ka san da ni ita kenan na mallaka. Mai gida kuma babu shi. Saboda haka ba za ku tafi ku banni da waɗannan miyagun ba. Kafa ta kafar ku.
Allah ya isa tsakaninmu. Kuma za ku gani.
Ga gida na an ba muku, kuka fiye kyaure. Ku rayu, kar ku mutu.
Mu ba za mu zauna da shi ba. Mutumin da ba mu san daga ina yake ba. Can ma garin nasu ba mu sani ba, laifi yayi ko sata yayi ko ma mai kashe mutane ne, wa ya sani?
Ku haɗo kayan ku.
Ina? Dan Juma, yanda ka zo haka za ka haɗu da su ku koma.
Cikakken rashin mutunci. Taɓijan. Sannu, sannu, ya haƙuri, sannu.
Mama? Mama? Mama?
Ya haƙuri na.
Ya na gudu ne?
Ɗan Juma. Ina rubutun an karɓo?
Yana kawowa, yana kawowa.
Ta kusa sauka. Ta kusa, ta kusa.
Ta kusa. To.
Sannu, sannu, ya haƙuri.
Mama, koma ki duba, koma ki duba.
To, ta kusa.
To, mama duba ta, duba ta, duba ta.
Insha Allahu. To, kaɗan ƙara haƙuri, insha Allahu yanzu za ta sauka, ta kusa.
To.
A karɓo rubutun ɗan Juma.
Wayo! Wayo Allah!
Abin da nake so ku tabbata kun ragargaza, kun mai duka na alatsi na uwan mai ƙarya wanda ko motsi ba zai ƙare ba.
An gama.
Ka san shi idan za ka shigi mutum ba da ka za ka shige shi ba, sai ka tsaya ka yi nazari da kwakwalwarka. Sai ka kuna samun sa kawai ku gama da shi.
Kar ku damu. Da bugi bagiro kuke magana.
Kar fa a samu matsala. Sauran bayani kuma in kun gama kwa same mu.
Ai mu ne matsala, ba damuwa.
Allah shi ne abin godiya.
Juma, ka farfaɗo.
Alhamdulillah.
Sannu.
Yana ciwo yake.
Za ka watsake.
Sannu.
Ai dan buguwa ya kar wannan ba abin damuwa ba ne. Kar ku damu.
Su waye ku? Ina ne nan?
Ɗan Juma.
Wani gida ne wannan? Eh?
Ni ce fa matarka Bintu. Wannan mama ce, wannan kuma wanzan.
Ɗan wanzan. Mama. Bintu. Su waye ku? Wani gida ne wannan? Ku gaya min me kawo nan?
Kar ku damu, zai da hayyacinsa.
Ni ce.
Ni ban gane me kake nufi ba. Wai su waye ku? Ni ban san ku ba. A ina nake ni? Ku gaya min mana.
Haba ɗan Juma. A ƙauyen Marke kake. Wannan Bintu ce matarka bayan fafutukar da aka sha akan soyayyarku.
Mata? Ni? Yaushe?
Har da ya tsakaninku ko sunanta ba a yi ba.
Ya kuma? Sam, ko kaɗan. Kuma ni sunana ba Ɗan Juma ba.
Subhanallah.
Ba ɗan Juma, kar ka yi min haka mana. Ka tuna da alƙawarin da kai masa da abin da ka ce.
Wai wa kike magana a kai ne? Me alaƙa ta da ke ne? Wace ciki?
Mun haɗu da kai a bakin rafi shekara 2 da suka wuce. Mun yi aure har mun haihu da kai.
Gaskiya ban san komai game da wannan abin da kike faɗa ba. Ni ku yi haƙuri da Allah ku bani ni gida zan tafi. Zan tafi gida.
Ka Juma, kar ka yi min haka. In ka tafi ka bar ni a zan yi.
Bawan Allah, ko da za ka tafi, ka bari ka ɗan kwana biyu mana lokacin ka da hayyacinka, ko?
Ne wanzan. Kai haƙuri.
Ni fa gaskiya duk abin da kuke faɗa na kasa fahimta. Saboda ban san komai a kai ba.
Mun yadda baka san komai a kai ba. Amma kuma muna so ka yadda cewa duk abin da muka faɗa ma shine gaskiya. Don haka ka yadda da abin da muka ce.
Yanzu idan na yadda ya wadatar da ku?
Ƙwarai da gaske. Domin ko yadda taka ita za ta fitar da ita daga cikin damuwar da take ciki. Domin ko ita ta daɗe tana juriya da kai.
Juriya kuma?
Ƙwarai da gaske.
Mu dama mun san akwai ranar da za ta zo wacce za ka nuna halinka, halinka na butulci.
Munafikin banza, munafikin wofi.
Wannan kuma su waye?
Au, ba gane ko suwaye ba? To mu ne ka wannan ita wannan yarinya. Kaga wannan halin ƙarya da munafuncin da ka shiga, ka fito mana sak mu gane ka.
Kai malam, ka dawo hayyacinka, in ka kakin za mu su burbuɗe ka a gidan nan wallahi.
Haba da Allah, wa me yake damun ku ne? Muna wancan gidan da kuka ɗora wa ido kuka ƙwallafa wa rai mun baro muku. Mun da nan kuma ku biyo mu ku dinga neman ku ci zarafin mu. Me haka?
Da ganin ku dai, ko ma dai su waye ku, na san cewa kun zo ku yi cin mutunci ne. Amma ya kamata ku san cewa ba ku fi ƙarfin hukuma ba, don za ta iya maganin ku.
Ai fahimta muka yi matuƙar kana tare da Bintu to babu zaman lafiya. Kuma labari ya samu shine abin da ya sa mu ma da muka samu labari zai gudu muka shiga wannan yanayin. Ina za ka?
A ka sani ko dukan mu zai yi? A ka sani.
Kai! Kai!
Kai, kai, kai! Ina za ka je haka? Ka shigo mutane ba sallama, ka shige gida zai kike. Dallai. Dawo nan.
Kai zan yi wa wannan tambayar, waye kai? Har da za ka yi min wannan tambayar.
Ban Gani ne ka kamata ka tambaya waye ne. Ka shigo gida na sannan kai mun wannan magana? Da Allah malam, da Allah fita. Kai, kai, da Allah tsaya, kai. Da Allah yi na.
Ya kake min kiran kare ni?
Me gadi! Me gadi! Haba da Allah. Sai ka kai, da Allah ka fita, fita da shi. Na za ka. Fita da shi da Allah. Fita, fita da shi, fita.
Wannan kukan da kike yi ba shi da fa'ida, Khadija. Ki haƙuri. Daga ni haku gaba ɗaya a ruɗe miki. Abin da nake ganin yafi yanzu shine mu ba wa juna labarin abin da ya faru bayan rabuwa.
Wannan gaskiya ne. Wannan shine abin da ya fi dacewa da yi. Ni ne mijin Khadija. Ma'ana, ni na aure Khadija. Shekaran mu ɗaya da watanni da yin aure a yanzu.
Wannan haka yake. Mu ma shaida ne. Kamar yadda muka shaida auren Hadiza da Abdallah da suka yi. Don haka muna so mu ji dukkan abin da ya faru daga gare ku.
Ni dai an ce ma Abdullahi ya mutu. Amma ina ji a cikin jikina Abdullahi bai mutu ba. Amma babu yanda zan yi. Tunda zahiri ya riga ya nuna babu yadda zan yi. Gidan nan ya yi kyau.
Ko?
Sosai.
To shikenan, ki zo mu shiga, kika kuma bedroom ɗin ki ga kitchen ɗinki. Yawwa, kin ga can gurin ko? To sai kuma nan.
To.
Ga ɗakin ki.
Abu ɗin ɗumi kishiya daga maka. Ka ce duk an zuba su furniture sun kuma da kuma.
Ƙwarai.
Kai, amma ya yi kyau.
Ai na gaya miki, idan dai na samu walwala to kuma kun samu. Ya fi na da ko?
Ya fi sosai, kaga kyan gidan nan kuwa.
To zo mu je kewaye sauran wurin. Kin ga kicin ɗinki kuwa?
Gidan ya yi kyau.
Ga abubuwan ma duk ba wannan suna cikin leda.
Ya yi kyau.
Wallahi. Ai na gaya miki. Mu je ta buga can ɗaya gefen ko?
Da mun kina murmushi ba. Eh? ‘Yar baba. Kusa na ta muku musamman. Me ba?
Farin ciki muka riƙa yi tun daga lokacin da muke zaune a Kaduna har zuwa lokacin da muka dawo Kano. Mun kasance cikin walwala da annashuwa koyaushe har zuwa wata rana. Ina ganin gobe zan je lafiya.
Lafiya kuma me za ka je kai?
Akwai wata kwangila da na baki labarin na yi kwanakin baya. Cek ɗin ya fito. To ina so in bi baya.
Allah sarki, dole mu gode maka.
Godiya kuma? Saboda me za ku gode mu?
Saboda kai zaɓi ne a gare mu daga Allah, kuma kai ne madubinmu da muke kalla muke jin daɗi. Kuma duk macen da ta same ka ta yi dace a duniya. Duk wannan abin fa da kake saboda mu kake yin shi.
Ya kamata ki fahimci wani abu da nake nanata miki kullum. Ku ne farin ciki na. Idan babu ku, duniya gaba ɗaya duhu za ta yi min. Ku ne duniya ta. Duk wata fafutuka da nake yi, ina yi ne saboda ga kuna cikin farin ciki da walwala. Ina so kullum in ga ku cikin farin ciki.
To Allah kai mu goben lafiya.
Eh, ni naki ne har abada ke zan riƙe. Uwar gida ta amarya daga ke ba daɗi.
Ni taka ce har abada kai zan riƙe. Ni uwar gida ni amarya daga ni ba da ni.
Uwar gida ke amarya ke ce guda ɗaya, guda ɗaya. Zama da ke nai ta buri a cikin duniya, duniya. Mai halin ƙwarai baki yin wasa a wajen miya, wajen miya. Alfahari da ke zan yi ko a ina nake.
Ka zama bango majingina ta mai tare da kar na faɗi. Ka zama bargo abin rufa da kai kaɗai nake taɗi. In kira ka je gan farin ciki na yi addu'a gare ka buɗe. Ka zama rumfa rana da ruwa jikin ka zan fake.
Mace ta gari zan kira ki tun da baki sa na yi zubar hawaye. Babu haɗari kan auren ki tun da dai baki bin zagar kawaye. Na yi alfahari da zaman auren mutum da mun samu albarkar iyaye. Da ni da ke mutuƙa raba haka nan muke.
Hankali na ya zama kwance a ɗaki, na zamo kamar sarauniya mai mulki, wanda damuwa a zuci sai dai shauƙi, babu wanda zai taɓa da matar zaki. Roƙo nake, Allah ka tsare ni ɗaukar haki, ya zamo fagen
Na farfaɗo sai na tsinci kaina a wani ƙauye, wasu mutane suna zagaye da ni. Suke gaya min cewa wai na kai shekara 3 na tare da su. Har na yi aure, na ma samu haihuwa. Amma ban yadda ba. Kawai sai na gaba abin da ya dace in yi illa in dawo nan gida. Shine na taho gida. Hakika sai da na zo na tabbatar da cewa magana da suka faɗa ba ƙarya ba ne. Na kai shekara 3.
Bayan tafiyarka, kwana 2 na dinga kiran wayanka a kashe. Na kira can kamfanin na kuma suka ce min baka zo ba. Na kira gida ma aka ce min baka zo ba. Gaba ɗaya hankali na ya tashi. Na gigice na rasa inda zan sa rayuwata. Me gadi! Me gadi! Me gadi!
Ga hajiya.
Ya ake ciki? Har yanzu ba labarin Alhaji?
Wallahi babu labari hajiya yanzu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga, dan Allah dan Annabi ka taimaka min. Dan Allah ka je ka faɗa a gidan rediyo ko kuma gidan talabijin, dan Allah dai a sassaka ka taimaka min ko wani ya gan shi.
To hajiya. Allah ya bayyana.
Me gadi, lafiya kake kuka? Kai magana mana.
An samu mota Alhaji.
Yana ina? Ina yake? Dan Allah ka kai ni wajen. Ba ka gaya mishi kullum jiransa nake da wasu nake jira ba. Ina yake? Kan magana, yana ina?
An samu motarsa a cikin ruwa. Motar ta yi raga-raga. Wannan shine ake ba da tabbacin Alhaji ya rasu.
A'a. Ka bar ni cikin tashin hankali da damuwa. Kullum ina tunanin za ka dawo, kuma kullum ina kwaɗayin ganin ka. Ashe lokaci bai yi ba.
Shi ne na samu Inna Larai.
Abdallah ɗan uwana ne, kamar yadda kika sani mu biyu rak muka rage. Gashi mutuwa ta zo ta ɗauki Abdallah. Don haka ki yi haƙuri ki rungumi ƙaddara.
Anti, ina ji a jikina. Ina ji a jikina kamar Abdallah zai dawo mu. Haka nake ji.
Abdallah ai ba zai dawo ba, kamar yadda kika sani duk wanda ya mutu baya dawowa. Saboda haka ita mutuwa da sanda ta zo ɗauka ba ta la'antar na kusa da shi, sai dai ta ɗauke shi. Saboda haka Abdallah abin da ya kamata mishi sai addu'a. Kuma zamanki a haka ba shi da amfani. Don haka ki yi haƙuri ki yi aure.
Aure kuma? To yanzu idan ne auren, wa zai riƙe min 'ya'yana?
Idan wanda kika aura ba zai riƙe su ba, ni zan riƙe su. Duk abin da Abdallah ya haifa kamar ni na haife su. Saboda haka zan ɗauke su, in riƙe su har bayan raina.
Shikenan ba matsala, zan yi shawara.
Allah ya ji kan Abdallah.
Wannan haka yake. Kuma mun zauna lafiya da ita. Har Abdallah masoya ne da suka daɗe suna son junansu. Kuma gashi har Allah ya sa akwai ƙaruwa a tsakaninsu. Ina ganin wannan hikimar Ubangiji ce da ya sa ba mu samu ƙaruwa ne da ita ba. Babu wanda ya dace ya zauna da Khadija.
Maganar da suka gaya min a ƙauyen nan cewa ina da mata har kuma mun samu haihuwa tare da ita. A dalilin haka gaskiya ina so in je ƙauyen. Ina so in koma, akwai sauran rana a kaba.
Subhanallah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mu je.
Haba Rabe.
Mu je.
Haba Rabe.
Ai ba ku ba ku ba mu, kar ko ina ku ga mu, kar ma ku nuna kun san mu.
Ki fita mana a. Ku ki tafi.
Mun rabu da ku har abada.
Haba Rabe. Haba Rabe, gidan duniya dai gashi nan mun ban muku kuka fiye kyaure.
Mu fa ba wa'azi muka ce ki mana ba, ku kama hanya ku tafi shine kawai.
Batta kin ganki ki ta zance kamar ƴan maroƙa. Dan Juma.
Muhammadu Rasulullahi sallallahu
A'a, Alhaji Abdullahi nake. Abdullahi kuma ba dan Juma ba?
Attajiri ne ni a birni. Ban mamaki. Wato ina tafiya ne a hanya. Zan yi tafiya sai na yi haɗari. Sakamakon haka kuma na samu matsala, a tunani na ya gushe. To wannan dukan da wasu suka yi min shine dawo da ni cikin hayyaci na. Na zo na rayu da ku. Komawa ta da ne gida shine tabbatar min da haka. A can kuma ina da mata da iyali da yaya.
Allah alhaƙu ya zahara.
Amma na dawo ne in gaya muku cewa har yanzu na amince da Bintu matata ce. Amma zan ɗauke ta da ita da mahaifiyarta in tafi da su birni mu je mu ci gaba da rayuwa a can.
Yanzu kai Abdullahi mutum kai mai yafiya ne ko?
Ka ji yaran arziki.
Eh wallahi.
Kaki. Ga matarka nan.
Abdullahi.
Eh, amma a matsayinku na dangi ba zan ƙyale ku ba. Zan so ku je ku san asali na, ku san inda nake, ku ga muhalli na. Saboda zumunci ai ba zai yanke ba.
Sai dai kuma Alhaji, wani hanzari ba gudu ba. Kai yanzu ka ɗauki wa'annan mutanen ka kai su inda kake.
Duba, duba, haba, mama.
Saboda yanzu mu koma cikin gida.
Haba.
Koma cikin gida.
Bismillah, bismillah. Ayi ƙoƙari a kama ruwa ya sha. Shi yasa na ce kar ku tafi inda za ku je ɗin nan. Ayi ta cewa ku zauna a gida, ku kuna ki ɗau yarinya kina ta yawo ta yawo gida. A gari.
Bintu, shiga shiga gida.
Mijin mace biyu, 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 mijin mace biyu. Ka lura wa za ya far maka, Rabana zai tsaya maka, tunda shi ke kare maka, ko ina shi ya isar maka. Arziki da girma da ɗaukaka, Rabbi Allah shi ne ya yi maka, sutura da shi ya saka maka, ga wasu nan wai za su cire maka, san zuciya da san ɗaukaka.